Masu bibiya ta a daidai wannan lokaci, barka. Ku samu wuri ku zauna sai mu hangi nesa akan sha'anin Faransa da kuma Nijar, musamman abin da ya danganci uranium na ƙasar Nijar. Duk irin yadda muke ƙoƙarin nuna muku cewa Faransa ƙasa ce wadda amfanin kanta ne kawai ta sani, ƙasa ce wadda ba ta son ganin ci gaban Nijar, tana so ne kawai ta amfanar da kanta, ba za ku gane cewa da gaske ba ne. Duk irin yadda muke ƙoƙarin nuna muku wannan abin, bai kai yadda abin yake a zahiri ba. Yau mun gani kwanakin baya, ko in ce har zuwa ma yanzu, ya kasance ne Faransa tana ƙoƙarin shigar da Nijar ƙara akan sha'anin uranium ɗinta. Ko dai ta ce Nijar ta fara sayar da uranium ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma ta ce akwai sauran uranium ɗinta da ya rage a cikin wannan wurin da ake haƙo uranium, sai kuma gashi Nijar ta fara amfani da shi. Duk irin yadda take yi domin ta shigar da Nijar ƙara, yanzu Faransa tana kan wata hanya ne domin ta shigar da Nijar ƙara. To sai kuma ya kasance a yayin da suke ƙoƙarin shigar da Nijar ƙara, saboda yanzu an amshe musu wannan kamfanin nasu wanda suke haƙo uranium a cikin Nijar, kenan yanzu Faransa ba ta da hannu ko guda akan uranium ɗinmu na ƙasar Nijar. A daidai wannan lokaci sai kasance 'yan Nijar suka gano wani sirri babba a wajen da ake haƙo wannan uranium. Ashe tsawon waɗannan shekaru da Faransa ta yi tana haƙo uranium ɗinmu a cikin Nijar ba bisa ƙa'ida ba, ta ware wani wuri inda take ajiye sharar wannan uranium, inda take ajiye déchets na wannan uranium. Bayan mutanenmu sun gano cewa akwai wajen tano 400 na déchets ɗin uranium, sun nuna muna cewa abu ne wanda yake da haɗarin gaske sosai. Ministan shari'a ya ce tano guda ma idan kana tsaye tsakaninka da shi da metir 10, wannan ya isa ma ya cutar da kai. To an samu wajen tano 400 na uranium, ko in ce na déchets ɗin uranium, na sharar uranium kenan, wanda suka ajiye wani wuri a cikin Nijar. Tsawon waɗannan shekaru Faransa bata tsaya ta yi la'akari da cewa ba wannan abin zai cutar da jama'a. Su kansu sun san da cewa abu ne wanda zai iya haddasa ma jama'a cututtuka daban-daban. Amma kuma duk da wannan kuka ga suka bar waɗannan déchets ɗin uranium wajen tano 400 a wani wuri a cikin Nijar. Suna ta shigar da Nijar ƙara akan cewa Nijar tana amfani da uranium ɗinta ba bisa ka'ida ba, alhali ga cuta nan sun bar mu mutane a cikin ƙasa. Wannan kenan zai ƙara tabbatar muna da cewa amfanin kansu ne kawai suka sani. Da a ce yau za a bar su ne su ci gaba da wannan ta'asar da suke na satar uranium ɗinmu a cikin Nijar, ba za su shigar da watan ƙarar ba, sannan babu ruwansu da su tsabtace muhalli inda suke haƙo wannan uranium. Abin da yake gabansu shine amfanin da za su samu, ribar da za su samu. To ga wa Allah da ikon shi mun gano wani abu wanda shekaru da yawa suka ɓoye muna. Saboda idan ba ku sani ba, hatta ma ma'aikatan Nijar da ke aiki cikin wannan wurin da ake haƙo uranium, akwai wurin da aka haramta musu zuwa. Idan yau kai kana daga cikin waɗannan ma'aikatan da ke haƙo uranium, to akwai wurin da aka keɓe aka ce wannan ba ku da damar zuwa a cikin shi. To wannan wurin da ya kasance aka samu wajen déchets, wajen tano 400 na déchets ɗin uranium, yana ɗaya daga cikin wuraren da aka hana 'yan Nijar su shiga ciki. Saboda sun san da cewa idan 'yan ƙasa suka gano watan shara ta uranium wadda take da matuƙar haɗarin gaske, wannan zai sa ne su yi magana domin a ɗauki mataki a kansu. To yau gashi Allah da ikon shi mun gano hakan. Sannan minista ya ce kamar irin yadda suke ƙoƙarin shigar da Nijar ƙara akan uranium ɗinta, to su ma za su shigar da su ƙara ne bisa ga wannan déchets ɗin uranium wanda aka samu, wanda zai iya cuta ma jama'a sosai ba kaɗan ba. Ga bayanin da minista ya nan, ku saurara da kanku.
Mun samu mun ga wata maɓoya ko ma'adana da Orano ta yi a jihar a wajen Madawaila, inda mun ka iske tano kusan 400 masu guba, guba ta uranium, wanda daga metar 10 in mutum na kusan su suna iya su yi mai illa ga lafiyar shi. Wannan alloba da aka gani tana nuna cewa duk lokacin da Orano tana aiki tana haƙo wannan uranium ɗin, ma'aikatanmu ko 'yan Nijar ba su da incin su huce inda sun ka tsaida su.
Sinon bayan tahiyar su ne muka ga wannan tanunuwa. An sa bincike mai zurfi ta ai ta neman su a gani abin da za a gani. Sun iya su je su kai ƙaranmu gaban kotu, kototi na ƙarshe na duniya, tunda su suke da hannu da suni, suke su suka ɗaka, ɗoka ɗaka, ake ɗaka. Don nuka ce musu tunda sun yi haka nan yanzu su sa ƙara ga abin da muka gani. Tonneau 400 wanda guda daga metar 10 in kana kusan shi yana iya illata maka jikin lahiyarka. Tonneau duk guda. Gari guda ma tonneau guda shi na iya halaka su. Amma iske tonneau kusan 400. Ba wanda ada labarin an aje su. Kuma su ma da kansu, don saboda sun sheƙa cikin takare ne, abba su ɗauki wani mataki da za su ƙara ɓoye su ba. Tunda kin yin tonneau ha ƙasa ma ta horcin su. Sun iya su kai ƙaranmu, sun iya su ce muna mu bar hidda uranium mu. An yi kotu ta ba mu shari'a, mun yi shari'a da su, an umurce su wannan jibijin uranium da suka aje, wanda yana nan yana aibanta ƙasanmu da mutane da dabbobi da duk abin da kun ka sani na ƙasanmu. An ba su umurnin su yi traitant wannan abu, har yanzu sun ƙiya. Amma suna iya su kai ƙaranmu. To yanzu kuma ga wani abu da mun gani, wata illa da suka aje, muka ce tunda sun saba da kawo ƙara ana ba su gaskiya, su kai ƙara kuma yanzu. Me mu za mu kai su ƙara in Allah yarda. Kuma mun yi imani da Allah, haƙanmu za ta cimma ruwa bisa kai da abubuwan da suka yi. Ga abin da za mu faɗa muku. Wannan abu ne wanda ɗan Nijar duk ba su sani ba. Mun ƙyale 'yan Nijar su yi magana bisa kai da zancen da suka yi na sai da uranium. Ko ya ji mai martaba shugaban ƙasarmu abin da ya ce, uranium namu na. Za mu haƙo shi kuma za mu saida mu wanda muka so daidai ƙa'idodin da kasuwa ta duniya ta tsayar. To amma bancin shi yanzu mu muna da décision na justice wanda suka ce ma Orano wannan tudunni-tudunnin déchets da waɗannan ta uranium da a aje ga hili su ɗauki matakin da za su hana shi aibanta mutane da ƙasar Nijar, mai har yanzu sun ƙiya. Amma suna iya zuwa su ce mana kayan da an namu ba mu da incin mu ɗauka. Yanzu mun ga wani wasu tanunuwa masu guba da suka aje muna, tono kusan 400. Wannan babu wanda ya san da su kenan. Daga nan mutane suna iya gane su mulkin mallaka da sun kai, da sun ka zaka da shi cikin Nijar, shine sun kai continuer sai ran 23 juin, 26 juillet da aka kore su da Nijar. Amma har yanzu ba su kare ba, tun da cikin kansu mu da Nijar duk kayan su na. Shi yasa suka ce ko uranium mu ba mu hidda. Kuma shi yasa abin da annan ba su ɗaukan mataki duk inda suka gina, suka haƙo uranium ƙasar duniya, za su ɗaukan mataki in sun ƙare haƙa shi, ko kuma dauɗa da sun ka, dottin da sun ka hiddo nashi, su ɗauki matakin da bai aibanta mutane. Amma mu sun bar mu shi nan shi kashe mu, tunda mu dabbobi ne, da mu da dabba ɗaya muke kusan Faransi da duk abubuwan da ta mulka cikin wannan maimayan akan masu haƙan harakan mai, harka abin ga me sunan shi uranium. Kaji abin da muke son mu faɗa mu sai da mu 'yan Nijar su san da vraiment muna ga ɗaukan mataki na kare hakkin ƙasanmu, kare 'yan ƙasanmu da ƙasanmu. Cikin wannan na aka samu wannan kaya da aka gani masu guba, tano kusan 400 wanda aka aje suna nan Madaouela. Daga metir 10 mun ka faɗa muku, in mutum na shaƙar iskan daga ita wurin su suna aibanta shi. To a yan guda ta huye cikin gari ba.